Ban yi furuci na don in wulaƙanta ko in ci mutuncin duk wani ɗan solo ko 'yar solo ba, amma dai har yanzu ina kan bakana na ba zan iya auren 'yar solo ba. Baya ga hira da Hadiza Gabon ta yi da Musbahu Anfara a show ɗinta, inda ta tambaye shi a matsayinsa na chairman na 'yan gidan solo, shin zai iya auren 'yar solo kuma zai iya barin 'yarsa ta yi solo? A jawaban da Musbahu ya bayar ya ce, shi fa ba zai iya auren 'yar solo ba, kuma haka zalika ba zai iya barin 'yarsa ta yi solo ba, sakamakon wasu dalilai na shaye-shaye da ma mata masu neman junansu.
A matsayinka na wanda ya mallaki gidan solo, za ka iya auren 'yar solo?
A'a.
Menene dalili?
Saboda gaskiya ban da ƙarfin zuciyar da zan auri macen da na san cewa ko kafin in aure ta ce tana da samari kamar sun kai biyar haka ko sun wuce haka, saboda ba na iya jure kishi ne.
Wannan furucin da ya yi ya sa 'yan solo suka yi ca a kansa, masu suka na suka, masu zagi na zagi. A wata bidiyo da ya sake saki, ya yi fashin baki ga maganganunsa, inda ya ce bai yi furucin don ya wulaƙanta ko ya ci mutuncin duk wani ɗan solo ba, amma dai har yanzu yana kan batunsa na cewa shi fa ba zai iya auren 'yar solo ba.
Assalamu alaikum jama'a maza da mata. To zan yi amfani da wannan dama in ɗan isar da wasu saƙonni guda uku, ko in ce in haka ne in isar da saƙonni guda uku. Na farko, saƙon farko akan masu zagi na. Saƙo na biyu akan gidan tibin Hadiza Gabon. Saƙo na uku shine akan ciyamomi na 'yan solo. To saƙo na farko dai da zan fara turawa wajen masu zagi na, ba zan ce ku daina ba, zan ce ku yi haƙuri ba, ba kuma wani zagin da mutum zai mun wanda zai ɗaga mun hankali ko zai dame ni, saboda ba wanda ba a zagi. Gaba ɗaya yanzu a social media ba wanda ba a iya kafewa a zage shi. To duk wani zagi da cin mutunci da za a yi mun, wallahi duk mai yi ya ci gaba, ban ce ya daina ba, ra'ayin kansa ne yayi, ba zan hana shi ba. Wannan shine saƙo na farko. Saƙo na biyu da na ce na Hadiza Gabon, abubuwa sun faru a wannan fira da yawa gaskiya wanda ban ji daɗin su ba ko kaɗan. Firan nan da muka yi, fira ce doguwa muka yi da ke. Bayan fira ce doguwa, yanda aka zo aka jajjona firan nan, har ga Allah ba a mun adalci ba. Ba kuma ina faɗar wannan abun ba dan in ɓata ki ko dan in aibanta ki ko dan ki ji haushi na, amma dai gaskiya ba a mun adalci ba. Ya kamata ko da ana son a sa wasu abubuwa da ake so a ji na faɗa daga bakina, to da sai a kimanta a rinƙa sa firar, ko da ba za a sa ta duka yanda muka yi ba, to ya kamata a ce an yi adalci wajen editing ɗin firar. To amma ba komai, wannan ta riga ta faru shi ma, ba zan ce komai ba. Sai ɓangaren ciyamomi na gidan wasanni. A ɓangaren ciyamomi na gidan wasanni, ku yi haƙuri, ban yi wannan magana don in ɓata wannan sana'a ba ko kaɗan, ban yi wannan magana don in ɓata muku sana'a ba. Tambaya na aka yi, aka ce idan da ina da dama wani gyara ne zan iya yi, shi yasa har na yi wancan furucin guda biyu. Ba kawai ra'ayin kaina na faɗa ba, ba kuma jira nake a tambayan ba don in faɗa. Tambayo ne ya zo min kai tsaye aka ta tambaye ni idan a matsayina na ciyaman ɗin gidan solo, idan da ina da dama, wane gyara ne nake ganin zan iya yi a cikin harkar. Shi yasa na ambata waɗancan abubuwa guda biyu, shaye-shaye da mu'amala ta mata. Ba kuma na faɗa ba ne ba don wai a matsayin a'a duk 'yar solo ko duk ɗan solo yana wannan harka, amma dai kowa ya san cewa ana yi, ba kuma iya 'yan solo suke yi ba. Duk inda mata suke taruwa, in dai mata za su haɗu a waje da yawa haka irin haka, to zai wuya a ce wannan sabgar ba a yin ta. Sannan maganar shaye-shaye, shaye-shaye wani abu ne ya zama ruwan dare wanda shi ma ko ina ana yin shi, ba lallai 'yan solo kawai suke shaye-shaye ba. Sannan magana auren 'yan solo da ake, wannan ra'ayina ne. Ina nan tsaye akan ra'ayina, ba kuma zan canja ba. Ni ba zan iya auren 'yar solo ba, ba kuma dan ina ƙyamata ba ko dan ina ko a cikin firar inda an mun adalci da an ji yanda na faɗa. Na ce ni ba zan iya auren 'yar solo ba ne ba saboda ba zan iya jure kishi ba. Abin da na faɗa kenan. Ba na ce ba zan auri 'yar solo ba saboda tana da wani mugun hali ko mugun.